Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So na ga wani video yana trending a Facebook ne ko a social media zan ce ne. Na wani yaro wai ya sa ya yi kona jikin shi da sunan mutum, ya rubuta wai "Lilin Baba". Yaron nan last month ya zo unguwanmu a Kano, a gidana. Aka zo yan unguwa suka kira ni, suka ce to ga wani yaro nan fa kamar yana da mental problem, wai ya kona kanshi, ya rubuta suna na Mansura Isa, ya rubuta a jikin shi. Zan nuna muku, zan sa muku bidiyon shi lokacin da ake mai tambayoyi, ake cewa sunan wa ya rubuta, cewa sunan Mansura ya rubuta. Me yasa ya rubuta? Wai yana son taimake shi. Nace to yanzu idan yana son taimake shi, zai yi wannan mummunan abin? Inda kaina ya ki ya dauka. Na samu police station mafi kusa da mu na Badawa, na samu police station, na je na yi reporting. Suka ɗauki yaron suka sa shi a mota, muka ba da kuɗi aka mai da yaron mai Bauchi. Ya ce shi dan Bauchi ne, ya ce wai da kafa ya zo tun daga Bauchi, kwanansa 30 a hanya yana towa zai zo inda nake, shi masoyina ne, shi yana so na. Nace ba ni ce na da in film tsakani da Allah. Ai na daɗe ban yi fim ba, har ma ce wani ya yi hauka da zai rubuta sunana a jikin shi. Nace to wannan ban yadda ba, ƙarya yake yi. Yauwa, so na zo na hada, na yi handle over wa police, kuma police suka mai warning cewa in ya ƙara zuwa to wallahi sai sun kulle shi. So muka ci number wayarsa. Da ya kai gida na sa security suka kira shi, na da security din estate din mu, unguwar mu. Muka sa na sa suka kira iya shi, aka ba da number security, sorry, aka ba da number security din mu. So da ya kai gida sai ba iyayensa number. Iyayen suka kira suka ce to gashi nan ya iso gida lafiya. Sai muka ce to da Allah na ne kuɗin school fees da kuɗin kayan islamiyya, tunda na san makarantar gwamnati a Nigeria kyauta ne, islamiyya kuma ba wani kuɗin ake bayarwa ba, tunda yan islamiyya ma su ma kamar dai sadaka suke koyar da karatun Qur'ani da sauransu. Amma kayan islamiyya, takalmi, uniform, komai zan yi, na ɗauki nauyi. Sai na ce da Allah na ne kuɗin. Sai shi security namu ya tambaya, da na kin ba su namba na. Security ya da ya ce mun sun ce wai islamiyya 70,000 za mu dinga biya duk wata, makaranta kuma 150,000. Ce wani makaranta ne wannan? Na ce kuma ya ce a ƙauyen Bauchi yake, ƙauyen Bauchi kuma school fees 100 and something thousand. Ne ce to ko ƴaƴan da suke zuwa school ma na nake biya musu school fees. Daga nan na san cewa these people are fraud. Sai na yanke wani communication da su. And dama tun da na ga yaron kamar yana da mental problem da sauransu, dai na cin kuɗi da shi ne. So yanzu kuma sai na ƙara ganin the same rubutu, the same komai, kuma wai yanzu na gani a Facebook wai "Lilin Baba" ya rubuta. Allah ya taimake ni. Gaskiya akwai cuta kala kala, wai mutum ya kona kanshi dan kawai san duniya da abin san abin duniya. Gaskiya Allah ya mana tsar da irin wannan mutanen. Allah ya taimake ni, I took the right action. Alhamdulillah.